Allah ya ce cikin haka saukar da Qur'ani da karanta muku Alqur'ani da ake yi, la rahmatan, Allah ya ce akwai rahama, wa zikira, da wa'azantarwa, liqaumi yu'minun. Allah ya ce ga mutanen da suke imani. Ba wani abu da tsantsar rahama ce ga bayi irin Alqur'ani. Da yawa mutane sun gagara riskan haka. Shi Allah ya shar'anta mana addini ne, ya mana wannan wahayi na Alkur'ani da sunna ne wallahi saboda jin kai da rahama ta Allah. Eh, saboda jin kai da rahama ta Allah. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik.
أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka kasance kana fata, ma'ana kana tsammanin za a saukar maka da wannan littafi ba. Kamar wani ne ya ce Allah, to don me ka sauko da shi? Allah ya ce illa rahmatan min rabbi, kawai rahama ta Ubangiji. Kawai tausayin mu Allah ya je saukar mana da Alkur'ani. Eh, rahama ce ta Allah. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik. Allah ce baka taba tsammanin za a sauko maka da wannan littafi na Alkur'ani ba, jin kan Allah ne kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah ya aiko shi ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba, ba mu turo ka zuwa ga al'ummarka ba illa rahmatan lil alamin, sai jin kai ga talikai baki ɗayansu. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce kul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Shi ya bani wannan wahayi, shi ya aiko ni zuwa gare ku. Wannan Alkur'ani da nake karanta muku sauƙaƙƙen littafi ne daga gare shi ko ba daga gare shi ba? Ya ce Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Kuma kaga Allah ai wa kafa billahi shahida. Eh, Allah ya isa shaida. Kul, Allah ya ce ka ce musu kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Ya alamu ma fi samawati wal ardi. Allah ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wallazina amanu bil batil. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da ƙarya, waɗanda suka yi imani da ɓarna, wa kafaru billahi, suka kafirce ma Allah, ula'ika humul khasirun. Allah ce waɗannan su ne asararru. Idan ana ambaton asara, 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 wato ka dinga kallon asarar da irin rayuwar da ɗan adam ke ciki. Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya idan ba daidai ba ne asara ce. Idan ba daidai ba ne asara ce. Duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya in ba daidai ba ne, ba daidai zai yi ba, wallahi asara ne. To idan Allah ya ambaci asara, ka kalli abin da ke ƙarƙashin wannan bayani: imani da ƙarya, kafircewa gaskiya. Asara ce ko ba asara ba? Asara ce. Duk abin da za ka samu a jikin wannan ƙaryan taɓa kalashe ne. Duk wahalan da za ka sha a jikin gaskiya, shi kuma abin da zai biyo bayansa shine alkhairi madawwami. Alkhairi madawwami. Ko ofis ne kake zaune, abubuwan da za ka dinga karɓa na ɗan cin hanci da sauransu da sauransu ɗan kaɗan ne. Duk inda Allah ya zo ambata abin da ake samu a rayuwar duniya, yakan kira shi da thamanan kalila, ɗan kankanin kuɗi. Dududu wannan cin hancin da za ka yi ta karɓan tsananinsa na shekara 30. To kaga wannan shekara 30, wallahi sai ya ja maka ɓacin rai na sama da shekara 30,000. Wallahi malam, sai ya ja ma ɓacin rai sama da na shekara 30,000. Wannan da ka karɓan ɗan kaɗan ne ko ba kaɗan ba ne? Ɗan kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne. Saboda haka in aka ce asara, in aka ce asara, ai riba ake dubawa, an ci riba ko ba a ci riba ba. Abin da ake dubawa kenan. Kai ne ka je ka saro kayan miliyan 1, shi wadda bai sani ba sai ga kana ciniki, bayan ka gama sai da kayan sai ka haɗa 800,000. Shi yana ganin kunshin kuɗi a hannunka, bai san asara ka tafka. Haka ne, haka ne. Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce:
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi. Allah ya ce suna gaggauto maka, suna nema a gaggauto musu da azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ɗaya biyu sai su ce ka ce Allah ya mana azaba. Yana magana ɗaya biyu sai su ce ka gaggauto mana da azaba. Duk annabawan nan haka mutanensu suka yi ta musu. Wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azabar Allah. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim.
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suke cewa Allahumma, wannan addu'an Abu Jahalin ya jagorance ta. In kana hadha huwa al min indika, idan wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajenka ne Allah, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wani azaba mai radadi. Kaga aida yadda ya kamata idan gaskiya ne daga uba daga wajenka wannan alqur'ani yake ce ka shirye da mu. To daga jin addu'ar da suka yin kasan ai ta yin gaskiya ne. In kana hadha huwa al min indika, idan wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka yake, fa amtir alaina hijaratan minas sama, kayi mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wani azaba mai radadi. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab.
قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangiji, ajillana qittana, qittana bi ma'ana nasiban. Allah ka dan gaggauto mana da rabonmu, kasonmu na azaba, qabla yawmil hisab. A bari sai an je lahira akwai bata lokaci. Isgili ne ko ba isgili ba? Isgili ne. To amma fa yanzu duk suna can, duk suna can. Ran da aka karkashe su a yaƙin Badar, bayan kwana 3 annabi ya ce a ɗebe su duk a zuba su a wannan rijiyar. Duk gawan kafiri da aka ɗauko kafin a jefa, sai annabi ya ce mishi, baka yi nadamar ƙin yin imani ba? Baka yi nadamar faɗa da ni ba? Sayyidina Umar ya ce, ya manzo Allah, kana ta magana da su, gawarwaki sun mutu. Annabi ya ce, rabu da ni, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Annabi ya ce ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, suna ji ko ba su ji? To lokaci ne yayi, sun tafi, sun tafi. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, sai ya ce wa laula ajalun musamman. Allah ya ce ba duk lokaci kayyadadde ba, domin dama shi Allah akwai lokaci. E, komai lokaci yake sami shi, komai lokaci yake sami shi, e, komai lokaci yake sami shi. Duk su Fir'auna nan lokaci aka sami su.
Komai akwai lokaci. Ko ka san lokacin ko baka san lokacin ba, akwai lokaci. Malami ne zai shiga aji a jami'a ya ba da darasi ya gama, wannan ya shiga, wannan ya fita. Akwai fitan da kana fita daga ajin fita na ƙarshe ke. Wannan kasuwa da ka gani aje a dawo, akwai kule shagon da in ka kule, Alhaji, ka kule kenan. Fitarka a kasuwan fita na ƙarshe kenan. Fita na ƙarshe kenan. Wannan ko ka sani ko baka sani ba akwai. Akwai fitar da in kai a kasuwan ba za ka koma ba. Wannan ofis da kake gani akwai fitan ƙarshe. Daga inda ka sa ƙafa ka fita aka rufe, to ka tafi kenan. Allah ce walaula ajalun musamman, in ba dun ajali ƙayyadadde da Allah ya sanya ba, laja'ahumul azab. Allah ce da azabar ta zo musu. Wala ya'tiyannahum bagtatan. Allah ce fa amma azabar za ta zo musu kwatsam, wa hum la yash'urun. Allah ce ba su ankara ba.